Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai waɗansu addu'o'i ne guda bakwai waɗanda za su sabbaba maka ka yi ƙarshe mai kyau, ka gama lafiya, kuma ka samu yardar Ubangiji, ka samu dacewa duniyarka da lahirarka. Waɗannan addu'o'i, addu'a ta farko wanda za mu kalle ta ko kuma mu kalli muhimmancin yin aƙiba mai kyau a cikin lamurra, hatta shaiɗan da kansa daga cikin mafi munin abin da yake ƙi a rayuwarsa shine ko ita ce ya samu mummunan ƙarshe ko ya samu dariyan maƙiyi. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya wa shaiɗan cewar manzon Allah zai tambayi shaiɗan wasu tambayoyi, kuma tabbas labudda shaiɗan ya gaya wa manzon Allah gaskiya. Idan shaiɗan bai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ba, Allah zai sa a yi mai dariyan maƙiyi, ma'ana zai ji kunya. To matsau kana so Allah ya kare ka daga jin kunya duniya da lahira, kuma duk abin da kake a kai ka samu sabati da dacewa har a wurin Allah, lalle ka bibi waɗannan abubuwa guda bakwai da za mu ambata. Musamman kukan ku malamai da yawa za ku ga idan malami in dai na Allah ne kuma ya zo ya zauna domin ya gabatar da darasi ko ilimi ga wasu, ko da a karan kansa ne, yana fara neman yardar Ubangiji da wannan aiki, cewa Allah ya yarda da aikin nan da zan yi, Allah ka amsa mu. Daga cikin addu'o'in da ya kamata musamman ga malami lokacin da ya zauna, da ya za ku ga malamai da dama in suka zauna za su fara shiri, za ku ga wasu har bakinsu leɓɓansu na motsawa, sai sun nemi taimakon Allah, sun kore shaiɗan daga aikin da za su yi, cewa su yi don Allah kuma Allah ya karɓa musu. Daga cikin waɗannan addu'o'i akwai Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Duk da auzi'inin biyu ne, akwai ɗayan Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidai wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. To wannan suna daga cikin auzi'ini guda biyu waɗanda za ka yi riko da su domin ka sami yardar Ubangiji da ƙarshe mai kyau a cikin dukkan ayyukan ibada, musamman da za ka yi ka sami yarda Allah da dacewa a cikin wannan ibada. Domin duk ibadar da bawa ya aikata ta ya zamanto bai yi nufin Allah da ita ba, ko kana so ka birge wasu, man yura'i yura'i Allahu bi, wa man samma samma Allahu bi, wa man yura'i yura'i Allahu bi. Manzo Allah ya tabbata cewa yana cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake yin abu don mutane su ci ba don Allah ba, ladashi ta tsaya ga jin mutane. Duk wanda yake yin abu don mutane su gani don riya ba don Allah ba, ladashi ta tsaya ga wannan ganin mutane. Shi yasa ranar tashin alkiyama akwai mutanen da Allah zai ce a kaɗa su zuwa wutar jahannama. A lokacin da sai su ce ma ya Ubangiji, ai mu mun yi dukkan abubuwan da ka ce mu yi na ibadat, salloli, azumi da duk ayyuka dai na ibada da ayyukan alheri, duk mun yi, mun karanta, mun ilmantar, duk ga shaidu ne ya Ubangiji mun yi. Sai Allah ya ce, a eh kun yi mana, amma da kuka yi dan ma kuka yi? Ba kun yi ba ne dan mutane su ji su ce kun yi, su ce ai babu malami kamar wane. Ba kun yi ba ne dan a gani, dan a ce ku masu yi ne dan mutane su gani, mutanen ba su gani ba. Sai Allah ce to izhabu ila alladhina kuntum tura'un, ku je zuwa ga waɗannan da kuke yin aiki dan su gani ko dan su ji, ko za ku samu wani lada ko sakamako a wurinsu? Babu lada ko mutum ya ɓata ayyukansa, ya ɓata ayyukansa.
Shi yasa hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa da shi, inji Allah ke cewa da shi, la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Ya Rasulullah, wallahi in kai tarayya da Ubangiji aka yi abu ba dan Allah ba, wannan zai bata maka ayyukan ka ga baki ɗaya, kuma ran tashin alkiyama mutum zai tashi daga cikin asararru, ga ka kayi aiki ba lada dan ba kai dan Allah ba. Musamman ku malamai, musamman ku ku lura da na tabbata wannan sai ya taba ku wallahi. Abu na biyu daga cikin addu'o'in da suke hana dana sani, suke cire kaico, shine mutum ce Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azabil akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ka san darajar da ke cikin wannan addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana so ka yi ƙarshe mai kyau cikin lamurra baki ɗaya. Wa ajirna min khizyi dunya, ya Allah ka tsiratar da mu daga ƙasƙancin duniya, wa azabil akhirah, da azabar lahira. Idan Allah ya amsa maka ko so ɗaya ne, wallahi ba za ka kunyata ba duniya da lahira. Lalle ya kamata ga kowannen ya riko da wannan addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babbar addu'a ce. Sai abu na uku daga cikin matakan da ya kamata a ce lalle ka yi riko da su don ka samu ƙarshe mai kyau kuma ka samu kariya daga dariyar maƙiya, ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko kuma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Su ko wannan ambatu aminci ne daga dariyar maƙi. In dai baka son maƙi ya maka dariya, kai riƙo da hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Manzo Allah ita ya faɗa da sahabbai suka je suka yi galaba, ba su ji kunya ba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ita ya faɗa lokacin da aka yi nufin ya faɗa cikin wuta. Allah ya ce ma wuta, qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul aksarin. Annabi Ibrahim bai ji kunya ba. Kai man kai riko da hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ba za ka ji kunya ba duniya da lahira. Abu na huɗu wanda riko da shi yana ba da kariya daga mummunan ƙarshe, yana sa a gama da duniya lafiya, kuma duk abin da ka sa gaba ya tafi maka kamar kai yadda kake so, shine ka ce Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan addu'a ta Ashabul Kahf, wannan addu'a Rabbana atina min ladunka rahma, Allah ka ba mu rahama min ladunka, daga wajenka. Duk Allah kowa ya haƙura, Allah kawo mana. Wahayi lana min amrina rashada, ka sauwaƙe mana cikin lamurran mu komi mu samu dacewa, ba ka riƙa felin ba, ba ka samu awaƙibar talaf ba. Kai kun san abin da ke cikin wannan addu'a da ba ku yi wasa da ita. Bai kamata ce duk addu'an ka babu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Idan kai riko da wannan ta zama ka ɗabi'a, ba za ka taɓa jin kunya ba duniya da lahira. Abu na biyar shine Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, kuma kana roƙon Allah. Daman to yanzu ka samu taimakon Allah, kai na ƙwarai ne, kar ka yi mummunan ƙarshe. Domin daga cikin mutane, maza Allah ya nuna mana hadisin nan wanda yake cewa zaka ga wani zai zo yana aikin alheri hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa ya'malu bi amali in ahlil janna ahlil janna, ahlin nar ahlin nar.
Za ga mutum na aikin alheri, sai ya rage tsakanin shi da aljanna zira'i ɗaya ne, sai ya zo kuma kawai musiba ta same shi, ya bauɗe daga hanyar gaskiya, ya fada halaka. Daga ƙarshe duk aikin da ya a baya ya falalace fa, sai kawai ya tsinci kanshi a wuta. Wani kuma yana aikin 'yan wuta, yana nan yana nan, kwatsam sai shiriya ta zo mai, taimakon Allah ya zo mashi, sai ya gane yana kan halaka, sai ya yi imani, kuma ya zo akan gaba, kwanakin sun zo ƙarshe, tsakanin shi da shiga aljanna zira'i ya rage, ko kawai sai aiki irin na yan aljanna, kuma sai shiga aljanna. To menene zai hana ka daga wannan nadama da dana sani? ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Dama suna Allah Al-Wahhab, duk wanda yake riko da shi kyauta ce ta musamman, ta musamman, musamman da Allah ke baka. Allah ya samu dace. Abu na shida, wata addu'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم إني أعوذ بك من خليل ماكر عيناه تريانا وقلبه يرآنا إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أذاءها. Wannan addu'a neman tsarin Allah, mutane da kake tare da su, ina ka san masoyinka? Bahaushe ma ya ce sanin masoyi sai wa? Sai Allah. Idan manzo Allah zai ce Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makirun, min khalilin makirun da na kira. Ya Allah, ni ina neman tsarinka daga masoyi maki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana tare da mutum, kai a irin tsammaninka baka da amini kamar shi, ashe kuma makiyinka ne, kuma baka sani ba. Ai irin da sisan da yake tafiya bisa shi yake tafiya da kai, baka isa ka taba ganewa ba. Shi ne annabi ke neman tsarin Allah da irinsu. Domin ainahu tarayani, idan shi ya sa maka ido, wa qalbuhu yar'ani, ya kullace ka a cikin zuciya, but no way for you to understand. In ra'a hasnatan da fara, duk ran da ya kai abin kirki wata sai ga mu kowa. Wa in ra'a sayyi'atan adha'aha, duk ran da ya kai kuskure, tuntuɓen harshe, yanzu kamar da ire mu, musamman iyayen malamai, kaga malami shekara 10, 20 yana ta wa'azi, yana ta kirki, wai fa ran da ya kuskure guda sai zama ya muɗiɗi. Ba a yaɗa alherin ba, amma kuskure ake jira fa. Kuma kuskuren guda duk a yi sakaci, a kasa yin adalci, duk ya shafe waɗancan abubuwan alheri da ya. To maƙiyi ke maka irin wannan, yana zaman jiran ranar ta za ka zo da kuskure ya yada. In kai alheri ba zai abu da yawa ne kan ci. Duk mutumin da bai saba kawo maka labarin alherin mutum ba, to duk da ya kawo maka labarin sharrinsa, ka tsaya ka natsu. Duk mutumin da bai saba kawo maka labari na alheri game da mutum ba, sai ran nan ya zo maka da wani mummunan labari game da shi, tsaya ka natsu. Wataƙilan kalilun makirun ne, domin babu alheri ta da wancan ne, don me yasa bai faɗi alheransa ba kafin ya faɗi sharri? Tsaya ka natsu. Abu na bakwai da yake hana nadama da kaicu da mummunan ƙarshe da gushewar ni'ima shine la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko kuma la haula wala quwwata illa billah, ko kuma ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Waɗannan askar duka abu ɗaya ne, duka kusan abu guda suke. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko kai wannan cikakkiya, ko ka ce la haula wala quwwata illa billah, fa innaha tadfa'u an qa'iliha 99 baban min ad-dur, adna halham Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iksiru min qawli la haula wala quwwata illa billah. Ku nemi yawaitawa daga ambatan la haula wala quwwata illa billah, fa innaha, domin yawaita faɗanta, tadfa'u an qa'idiha, tana tunkuɗe ma'abucin faɗatta musibobi da bala'uka da komai da baka tsammani ba. 99 baban min ad-durri, ƙofofi 99 na bala'i, na cuta da rashin lafiya da komai take tunkuɗewa. Adana halhammu, ƙaramin bala'in da take tunkuɗe maka shine baƙin ciki, damuwa. To in ka tsaya ka ce, to ma menene kai duk yafi maka damuwa a rayuwarka? Shine damuwan, shine ƙaramin abin da la haula take tunkuɗewa kenan. Kuma ita kanzun min kunuzil janna, ita taska ce daga cikin taskoki na aljanna. To wannan dai a cikin wannan taskacewa da na yi ana iya samun su da yawa, amma dai na zaɓa mana waɗannan guda bakwai. Sai kuma take note, duka an ka haɗa gaba ɗaya, akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata kana da shi a rayuwanka ko baka da shi. Idan za ka yi lamari, kana neman shawara? Kai a rayuwarka ka buɗe ƙofar a baka shawara? Kai a rayuwarka in aka baka shawara ta gaskiya, a shirye kake ka sauka daga son zuciyarka ka ɗauki shawara? So don haka la khaba man istakara wala nadima man istashara. Babu taɓewa ga mutumin da yake neman zaɓin Allah in zai yi al'amari, kuma babu nadama ga mutumin da yake shawara. Ya ku bayin Allah, idan manzon Allah da Allah ke ma wahayi ya ce wa amruhum shura bainahum, lamarin manzon Allah da sahabbansa fa shawara ne a tsakaninsu. Annabi na shawara da matansa, yana shawara da sahabbansa, yana karɓar shawara. Wanda ake ma wahayi daga Allah yana da mashawarta. Kai fa in kai malami ne, nakan ce wai malamai nawa ka aje gefe suna coaching ɗinka, suna sa maka ido, duk abin da ka faɗa suna ji suna gani. In kai kuskure su kira ka su ce maka, mana wuri kaza da ka faɗi kaza nan goma ko ma ka gyara, ba haka abin yake ba. A yau zan yi ma marigayi Sheikh Albani addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma a gare shi. Dalilin da yasa na tuna shi, an ce idan ya zo zai yi program, shi ka recording ɗin program ɗinsa. Shi yasa wasu karatukansa ba su bayyana ba sai bayan rasuwarsa. Shi ne zai sa a yi mashi recording da kayan aikinsa, wani bai isa ya zo da kyamara ya ɗauka ba. Me hakan ke nufi? Sai ya koma gida ya saurari darasin nan da ya yi, idan akwai gyara ko kuskure ya gyara kuskuren abin shi, in ma bai dace ba ya ɓoye abinsa, ba ma zai fitar da kuskuren ba. Amma yau kai in za ka yi darasi kyamara ta kai 10, in akwai kuskure baka ma je ka yi bita ba. Shine hikiman da ke cikin abu. Sai shi Albani ne kawai za ka je. A lokacin akwai wani abokinmu suna harkar sai da kaset Qur'ani, suna sai da kaset ɗin haka. Ya ce shi sai dai kai ka je ka same shi ku shirya sannan ya baka. Amma ba haka kawai wai yana wa'azi ka zo ka kafa mai kyamara, ka kafa wai ka ɗauka mai karatu ba. Ka ɗauka mashi karatu, to in ya samu kuskure ko yana son ya gyara ko ya samu wata fahimtar da ke sama da wannan fa, kuma an je an yaɗa wannan. Musamman yanzu yadda mabiya da kukan ku almajiran kamar jiran junanku kuke yi, kowa jiran wani yake wai ka ɗan samu kuskure. To menene in kai kuskure? Menene ku wani meye wani abu in kai kuskure? In kai kuskure abu ne mai kyau mana kai kuskure, tunda annabi ya ce kullukum khata'un, dukkaninku fa duka masu kuskure. Annabi ce wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alherin masu kuskure su ne masu tuba. Yau in kai kuskuren harafi, a kai kuskuren harafi, to shine mene? Wai meye da Allah in kai kuskure da Allah? Menene? Menene? Abin da yake musiba shine kai kuskure a yi maka gyara ka ce ba za ka karɓi gyara ba. Amma dan kai kuskure an gyara ma menene ne wai? Har ya zama wani abin gori. Allah ya samu dace. Assalamu alaika ya Rasulallah.